Auren Maryam Waziri ya girgiza matan TikTok da maza da yawa domin ta yi musu bazata. Maryam Waziri tana cikin 'yan mata Hausawa wayanda suka yi shuhura a yin TikTok, wayanda kusan ba duk wanda ya shuhura a TikTok yake yin TikTok to ya san su. Sai gashi kuma lokaci guda kawai sai ji ake kilin an kaɗa ƙararrawa cewa ta zama amarya. Inda su kuma sauran abokan yin TikTok ɗin nata mata ba su da wannan lissafin. A tunaninsu kawai haka za su yi ta zama har shekarunsu ya ƙare. To amma ita ashe tana da shirinta a ƙasa. Kuma ta yi wa kanta farar dabara, wanda wannan wa'azi ne ga sauran 'yan TikTok mata. Da yawa mazan da kuke gani suna TikTok, wasu su ma suna da aure, ba za su gaya muku ba ne. Don haka ya zama wa'azi kowace, kar wai don kina TikTok ko wani chatting ki tunanin haka za ki zauna ki ta zama a gidanku. Ki kame mutuncinki, ya zama na cewa in kin samu mijin aure ki. Kuma haƙiƙanin magana ta gaskiya, yawan chatting yana hana mace ta samu mijin aure. Domin da yawa duk wacce ta yi zurfi a chatting sai ta dinga yin wani abu na rashin tarbiyya ko na rashin ladabi ko na rashin sanin ya kamata. A dinga rage chatting, a yi abu kaɗan kaɗan, sannu sannu, kuma ku dinga addu'a Allah ya ba ku.